Tambaya take cewa.
Tambaya ta farko.
Na.
Bayan sallama ya ce, malam, da fatan wani lafiya.
Na.
Tambayar shi ita ce, ya ce malam, idan mutum yana bawali sai ya fallatsan mashi a kaya, yaya zai iya tsarkake wannan kaya?
Su da ruwa ake, wa anzalna minas sama'i.
وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Da ruwa ake tsarkake su. Ci gaba.
Tambaya ta biyu. Ya ce idan mutum yana sallah sai ya je zauren fitsari a bisa shimfiɗar da yake sallah, to ya sallar sa take?
Ba wai yana sallah ba, ai tun farkon fari sai ka nemi wuri mai kyau sannan kai sallah. Ai me yasa aka yi magana cewa fihi rijalun yuhibbuna mi?
فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
Saboda haka kafin ka fara sallah ma sai ka tabbatar da ingancin wurin sannan ka fara sallah. Innahum unasun ne kenan. Innahum unasun yatatahharuna. Ta.
Yawa.
Sai tambaya gaba.
Tambayar sa ta uku. Ya ce malam, me ke karya alwala?
Abin da ke karya alwala ga yanan jere cikin Alkur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا.
Haka. To ƙirga man guda ɗaya, wa in kuntum junuban fatahharu, janaba tana daga cikin abin da yake karya alwala. Sai ce yaya?
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط.
Yayi, aw jaa ahadun minkum min al-ghaib, duk abin da ake zuwa kewaye ayi, daga ba haya, fitsari, hutu, duka yana daga cikin abin da ke rusa alwala. Saboda haka wajibi ne in kai ɗaya daga ciki sai ka canza alwala. Kalmar ga'id tana magana aw jaa ahadun minkum min al-ghaib, ko ɗayan ku ya zo daga kewaye. Asalin larabcin ga'id wato daga kolokon dutse ne. Abinda ake nufi ga'id da larabci shine kolokon dutse. Ya za a kira shi ne? Irin kwama za a ce ko rami.
Kwankwama.
Amma rami wanda yake tsakanin dutse.
Kwankwama.
Kwankwama za a kira shi ko? To dalili, ɗabi'a irin ta Larabawa, can bayan dutse suke kewayawa, saboda Makka ko ƙasar Saudiya wuri ne masu tsaunuka. Don haka idan mutum zai je kewaye, bayan dutse zai je, sai ya je kewaye, sai ya duk abin da ake yi a kewaye. Mu kuma nan ƙasar Hausa yawanci bayan gari ake zuwa ko bayan gida, shi yasa aka raɗa ma abun suna bayan gari ko bayan gida. Ina fata an fahimta. A nan kuma cikin gida, inda ba zaman ƙauye ba, cikin gidan naka ne sai ka je baya na ɗakuna, sai kai kewaye haka, sai a riƙa zuwa wurin, sai a kira shi kewaye ko a kira shi baye ko a ce bayan ɗaki. Ina fata an fahimta. To sai aka ce auja a ahadun, ko ɗayanku ya zo daga ina? Minal ghaidi, daga kewaye. Duk abin da ake yi wa kewaye to yana daga cikin abin da ake yake karya alwala. Ina fata an fahimta. To ba haya tana ciki, fitsari yana ciki, hutawa tana ciki. Sai aka ce aula mastumun nisa. Wannan mastumun nisa ba shawa bace, wannan ta hannu. Yin amfani da iyali shine muka faɗi baya can, wa in kuntum junuban. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan abubuwan su ne suke karyawa mutum alwala. To sai ne.
Sai wani mai tambaya. Wannan mai tambayar kamar yadda ya tsaro ta ce, malam, mutum ne yana da kayan shi sai aka ɗauke mai. To da aka ɗauke mai wannan kaya bayan kwana 2, don bai ambata kowane irin kaya ba ne, ya saye su ne ne ya ce. Ya ce bayan kwana 2 kuma sai aka zo aka kuma ɗaukar wasu, sai aka gane wanda ya ɗau wannan na biyu. To zai yiwu a laƙaba mai shi ne ya ɗau wancan na farkon?
A'a, ai abun da aka gani shi ake yin shaida a kan shi.
Ka tuna ma wata tsohuwa kenan. Ita akuya ce, kura ce ta cinye mata akuya. Sai aka zo da kura wasa. Mai wasa da kura ya zo yana wasa da kura. Tsohuwa kawo sai ta kwance-kwance ta rido ta ɓarya. Tana zuwa ta roshe kura ga kai ta wasa akwai. Aka ce tsohuwa ya aka yi daga ce ita ta cinye ma akwai. Aka ce a waccan ai ta dawa ce, wacce ce ta ai kura kura ce.
Gaskiya.
Yawwa, saboda haka ko ba ita bace ta ce ƴan uwarta ce.
Ƙwarai.
Ce in ma ba ita ta ce akwai ba, to duk yadda aka yi ƴan uwarta ce. To saboda haka ba a yin hukuncin gatari. Laihin da aka kama mutum da shi a kan shi ake yi mai hukunci. Saboda haka kayan da aka kama shi da su, to kan shi za a hukunta su. Wanda aka taɓa ɗaukan maka ba za ka laƙaba mashi ba. Ina fata an fahimta. Shin ko ba shi ya ɗauki waɗancan ba dai shi ɓarawo ne ko? Dama kuma abin da ake so ya tabbata ɓarawo ne. Da haka ya zama ɓarawo, sai a yi magana kan waɗannan kayan. To sai me? Wannan kuma abin da aka ɗauka can baya, doka ta ba da dama a yi bincike. Ai shine in ji akun fasikun bi na bai, me aka ce gaban? Fata bayyanu. Saboda haka tun da aka ga waɗannan na farkon, a anshi na farkon kuma a tsananta bincike kan wa'ancan ɗin kan shi. Ai akwai zargi a kan shi dole. Ba za a yanke hukuncin shi ba, amma akwai zargi na 99 cikin 100. Wajibi ne duk hanyar da za a bi a tatsi bayani daga wurin shi. Ka san neman bayani daban, tatsan bayani daban. Ba kina ya ba ka san tatsan bayani ba yaro. Neman bayani daban, tatsan bayani daban. Saboda haka za a tatsi bayani daga wurin shi, dole a yi mai zulla ya yi bayani. A bincike shi ya yi cikakken bayani, ya tabbatar in abin ba haka ba ne shikenan, in kuma bincike ya nuna haka ne, an so sauran kayan. Ai tun da aka ga wasu wurin shi, to daidai ne a yi tatsar bayani wurin shi. In baka mance ba, ai farko dai akwai yanke hannu a tare da shi ko? Matsayin shi na barawo. To kaga maganar yanke hannun nan tun nan hanya ce ta tatsa bayani. Da an wuce jijiyar farko a tsaya, a ce ka yi cikakken bayani.
To fa.
Saboda haka kuma in ka kama ɓarawo, ba wai zuwa za ka kawai nan ta ka za ka wanda wai akwai wani ɗalibi na an gama kawai yana can da an kama ɓarawo ce mu kuke jira da shi a kawo kayan ki hannun shi. A kai ba hukuma ba ne. Saboda haka da yanzu mance ba da yanzu mun mance kamanninka. Saboda haka hukuma za a danƙa mawa, ita za ta yanke mai hannu, in ta ƙi yankewa hukun hita. Ina fata an fahimta. Ai yadda Allah ya tsara, ya tsara akwai talakawa, akwai sarakuna, akwai masu zartar da doka, akwai waɗanda za su kai ƙara. Yanzu misali idan aka baka kai a matsayin alƙali, dan kayi karatun alƙalanci, kayi digiri, kayi masters, ka kai PhD akan ɓangaren alƙalanci, bai yiwa take ka ga an yi laifi ka yanke hukunci ka ce to kaiwa ne ta gidan yari shekara kaza, babu. Dole sai an naɗa ka alƙalancin. Idan aka naɗa ka alƙalancin ma sai an kawo ma ƙarai, kuma sai ka je kotu ka zanna. Ina fata ka fahimta. Dan kana alƙali yanzu nan in ka wuce wasu suna faɗa, baka da ikon ka zanna ka ce to ku kawo min biro ka rubuta musu doka, babu. Saboda haka an yi abun ne tare da tsari. Bai yiwa kai an kashe ma ɗan uwa ka ce a kamo wancan ku kashe shi, babu. In aka yi haka sai yaƙi ya faru. Idan kuka kashe wancan, su ƴan uwansu sai su zo su ma su ɗau fansa, kuma ƴan uwanku sai su taso, sai yaƙi ya tabbata a gari. Amma hukuma ita ta gaji a kame maka ɗan uwa, uwanku ɗaya ubanku ɗaya, a kai a saita shi da bindiga a halbe, kuma baka yi saka da magana, ko a kama shi a kulle, a ɓadda makulle ya zama ba a san ma inda yake ba, kuma baka isa ku yi bore ba garin ku. Sai a kama ɗan uwanku ya shekara nan Katsina ɗaure, kuna son shi, kuna ƙaunar shi, kuna da kuɗin an san shi, a ce yana hannun hukuma kawai. Kuma alƙalin mutum ne za ku tattauna da shi kamar haka. Saboda haka bai ma da lokacinka, baka isa ma ka je gidan shi ba.
Alƙali doka ne ma ka je gidan shi kai sallama. Saboda haka ku game kotu kuma ku rabu kotu. In kaga an je gida ana ganin shi, munafurci zai. Ina fata an fahimta. Saboda haka kai mumini, kada an malahi kun kama ɓarawo, wata rana mu ji labarin kun dace wani hannu. Hukuma za a kai wa, ita ke da wannan dama. In ta yi, ta fita tsakanin ka ga Allah. In ba ta yi ba kuma, lahira Allah zai haɗu da ita. Ina fata an fahimta. To ya?
Wannan shi kuma malam ya ce yana bara addu'a akan wasu bukatu na shi, Allah ya biya mishi.
Na alkhairi ko? To mu ma Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi ga baki ɗaya. To ya wannan takarda?
Eh, sai wata tambaya wadda ta riga ta gabata. Ya tambayar yana tambaya ne akan yana tafiya kan titi. To sai hadari ya faru da na gaban shi akan titi, shi ma yana da abin hawa na gaban. Ya banke wani, da ya banke wani, shi kuma da yake baya sai ya zo ya bi ta kan shi. Da ya bi ta kan shi, wannan wanda aka banka sai Allah ya mai rasuwa. To daga ciki wane ne ke da haƙƙin kisan shi?
To wannan tambaya an shayin ta nan. Na farko, ko da wani ya kaɗo ma wani ganye, kai ka zo ka banke shi, kai da ka bankai aka mutu nan, kai ne ka banke shi. Sannan kuma kamar yadda ya faru a zamanin soke taguwar Annabi Saleh, mutum ɗaya za a iya matsala a kan shi, kuma waɗanda suka yi abin sun kai uku, kuma duk dokar ta shahi mutum uku. Ina fata an fahimta. Kamar mutum ɗaya kisan ganganci, sai mutum 10 suka taru suka kashe mutum guda, to a shari'a duka 10 a kashe su a kan rai ɗaya. Da aka ce fa kazzabuhu fa aqaruha fa damdama alaihi ne ko alaihim? Fa damdama alaihim rabbuhum bi zambihim. Kuma mutum ɗaya ya abun, fanadau sahibahum fata'ada, sai ya ce mi fa aqara, sai ya soke shi kadai ne. Amma da Allah ya tashi rubdugun miye? Fadamdama alaihim rabbu, saboda su suka yadda har suka bashi abin soke. Saboda haka idan kana da yaƙini wani ya kaɗa mashi ganye, kai ka bankai, to in ka banke shi, kai ka banke shi, kai doka ta hau kai, kai kuskure. In ko ya bankai shi ma ka ƙara bankashi, to ku duka kuka yi kuma ku duka doka ta hau. Yadda waccan zai abun ya yi kisan kai, shi ma wancan haka zai. Idan azumin ne ya kama, in yan tabai wace in ne, yadda wancan zai yi, kai ma sai kai. Ina fata an fahimta. To Allah shi kara mana taimako. Tambayoyi su kare? To ya? Na gane. To ya sake rubuta in bai gane sosai. Allah shi taimake mu. To mu karanta Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz
Kafa 10 da niyyar kuɗi ɗin kirki masu yawa masu albarka.